Ƙarƙashin gidauniyarta, wato Fauziya D. Suleiman, ta yi yunƙurin rufe shafukanta na kafafen sadarwa ba don komai ba sai don yawan marasa lafiyar da ake turo mata, kuma gashi babu kuɗin yi musu magani. A cewar Fauziya, wasu marasa lafiyan ma kafin layi ya zo kansu mutuwa suke yi, wasu kuma har ba ta son kallon su saboda tsananin irin azabar da suke sha, gashi babu kuɗin magani. Jim kaɗan bayan wannan ƙorafi na Fauziya, sai ta bada wani labari a shafinta da yadda Laila Ali Usman ta mata kiran bazata gami da gaya mata matakin da ta ɗauka a nata ɓangaren. Ta fara da cewar, "Allah isaka miki da alkhairi. Ina zaune aka kira wayata, ina ɗagawa sai na ji muryar Laila Ali Usman. Ta ce, 'Suna na Laila, na gane muryar ki Laila Ali Usman.' Ta ce, 'Dama na kira ki ne domin in sanar da ki gidan abincinmu Ladi Kitchen ya ajiye gidauniyar taimako domin bayar da taimako ga foundation ɗinku. Mun ware kaso 5 na cinikinmu na duk wata, za mu baiwa gidauniyar domin taimakon mabukata.' Ta ƙara da cewar, 'Ga hoton akwatin da muka ajiye na wannan watan, sannan ki turo akawun, za mu turo miki wanda muka tara na wannan watan. Wallahi na yi matuƙar farin cikin da na daɗe ban yi ba domin taimakawa mabukata. Allah isaka wa kasuwancinki da albarka. Allah i faranta miki duniya da lahira. An tawo da kika zamo tsani, Allah i taimaka miki duniya da lahira ke ma." Wannan ba shine karo na farko da Laila ta saba irin wannan abin alkhairi ba. Ko a kwanaki ta yi wadasa 19 ta arziki ba tare da zato ko tsammani ba. Haka wani almajiri da ya gamu da wani ibtila'i da aka ci zarafinsa a makarantarsu ta hanyar lalata shi, har ta kai da an ci zarafinsa gami da irin ciwon da ya kama shi. Hakan ne ya jawo Laila ta ɗauke shi har ta sa shi a makaranta, ta ɗauke shi tamkar ɗan da ta haifa. Bayan shi ma ta ƙara ɗaukar wani, wanda a yanzu haka yaran biyu ne a wajenta da ta mayar 'ya'ya a gare ta. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa, za mu ci gaba da kawo muku labarurruka daban-daban kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu ingantattu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ce.